Ya zama wajibi. Duk wani ɗan Kannywood. Duk wani ɗan Kannywood.
Kwanan nan sai na ga wani abin da bai min daɗi ba, saboda gaskiya lokacin da na hau social media na ga wani bidiyo tana yawo, ana yin amsa amo, ana amsa ana baka. To sai abin ya ban mamaki, da kuma a ƙilan mutane da nake ga kamar ba za su yi wannan abu ba, amma duniya lokaci ya cin musu. Saboda shi fa wato renon kai da tarbiyya da samu da rashi sai wanda Allah ya ba wa baiwan haka. Eh, so sai na ga mutane da dama sun zama 'yan sharholiya, har sai a zo ana musu amsa amo suna amsa, irin abin da ake cewa amshin shata.
Wani ɗan Kannywood. Duk wani ɗan Kannywood. Ya fito ya tallata gwamnatin Bola Tinubu. Wannan wajibi ne. Wannan wajibi ne. Kuma umarni ne.
Right from the one, in ka koma baya ma ka ce daga shekara ta 2015, lokacin da siyasa ta yi bugun amo, aka amsa cewa lallai masu fasaha ta hanyar waƙoƙi ko fina-finai za su ba da gudunmawa. Shine lokacin da Boko Haram ta fara a arewacin Najeriya, yadda lokacin ana tunanin Buhari marigayi babanmu ya zo da farin jini, wanda farin jininsa ya sa duk aka yi fitar ɗango, ko me mutum yake da shi zai iya kawowa ma, ba ma ya yi tunanin a bashi ba. Assalamu alaikum, sunana Rabiu Yakubu, wadda aka fi sani da Rabiu Dalle, shugaban kamfanin Lafazi Entertainment, Lafazi Records Media a jihar Kano. Abubuwa na faruwa da dama a Kano gaskiya, wanda ni kamar ni Rabiu Dalle na sha alwashi ban cika fitowa ba na yi magana, saboda tarbiyyar da nake da shi fara daga cikin can gida zuwa rayuwa zuwa cikin masana'anta da iyayen gida da aka yi mu'amala da su a faɗin Najeriya da suke da ilimi da kuma wajen Najeriya ma, wanda wani tsawon shekarun da na yi a masana'antar Kano, shekara 30. So muna wato duba abin da ba mu yi a baya ba, ba za mu yi shi a yanzu ba, kuma ba za mu zubar da mutuncinmu wanda renon mutuncinmu muka yi har zuwa wannan lokacin. A cikin muka yi aure, muka haifi 'ya'yan sun kai munzalin jami'o'i yanzu. So sai muke ga abubuwa sun sauya, wai dan ka yi shiru sai a kaman gazawa kai ko kuma baka sani ba. So akwai ire-ire na da dama, mutane aƙilai masu tunani, masu ilimi zurfi, ilimi mai zurfi a fannoni na addini da na al'ada ko na boko duka, a wannan fannin ba sa fitowa su yi magana ne saboda shekaru ya ci musu da kuma hankalinsu ya yi nesa da ma wani yaro ko kuma ɗan zamani ya zo ya yi magana a tanka masa. Sai dai ana yin abin ne a aiwatance, a rubuce, a cancance. Yawwa, so kwanan nan sai na ga wani abin da bai min daɗi ba, saboda gaskiya lokacin da na hau social media na ga wani bidiyo tana yawo, ana yin amsa amo, ana amsa ana baka. To sai abin ya ban mamaki, da kuma a ƙilan mutane da nake ga kamar ba za su yi wannan abu ba, amma duniya lokaci ya cin musu. Saboda shi fa wato renon kai da tarbiyya da samu da rashi sai wanda Allah ya ba wa baiwan haka. Eh, so sai na ga mutane da dama sun zama 'yan sharholiya, har sai a zo ana musu amsa amo suna amsa, irin abin da ake cewa amshin shata. So kowa ya kwana ya tashi a tsawon shekarun nan da ne a masana'antar Kano, akwai abubuwan da wallahi zan iya cewa ba zan kama suna ba ko in kama suna. Akwai wanda ya ce shi ni ne madubinsa, idan ya ga abu ya ganni a ciki to ya tabbata wannan abun na yi zurfin tunani a kai. Amma idan ya ga bana wannan abun to ya san cewa wannan abun da matsala. Sai nake ce mai a'a, ai yanayin rayuwa ne da wannan. So sai aka zo wani lokaci ana so a tantance masana'antar, a mata shinge, a mata ƙofa, saboda ƙalubale da masana'antar take faruwa da ita. So sai muka zo meeting ɗin farko, lokacin Afakallahu shi yake shugabantar wato masana'antar tace fina-finai ta jihar Kano, wato censorship board. Sai ya ganni a meeting ɗin, to yana jira ya ji feedback ɗina. So ba mu yi magana ba sai aka kira meeting. An yi na farko, za a yi na biyu. So sai ya ƙi zuwa na biyu. Sai na kira ya ce, a wani baka zo meeting ba? Sai ya ce ai ni ba zan yi wannan abun ba saboda zai ja mai baƙin jini. Sai na ce a gyara duk sanda kuke yin abu.
Kuke shiru? In gyara ya zo gaɓar gyara, ku yi gyara. Gyara ne a tantance ɓangaren producers, a tantance wannan ɓangaren, ɓangaren daraktoci a tantance, ɓangaren script writers masu rubutun labari a tantance, masu acting zallan artist a tantance, saboda wasu ƙalubale na faruwa. Ɓangaren cameramans wato crew da lightners a tantance, ɓangaren mawaƙa makaɗa a tantance, kuma aka danƙa mana jagorancin wannan ɗin. Haka muka yi wannan exercise ɗin, kusan mun kai wata ana yin wannan abu, kuma an sami rage-ragen abubuwa da illoli da ɓata suna na masana'antar. To wannan karan sai kawai na ji kwatsam sai na ji wani ya ce wannan umarni ne kaza, duk wani ɗan Kannywood ya yi jam'iyya kaza. Sai na ga a'a, ba zai yi haka da irinmu muna raye da hankalinmu da tunaninmu wani ya zo ya ba da umarnin abin da ba shi ba ne gaskiya. Saboda idan mutum ya je yana sana'an shi, yana karɓan miliyoyin kuɗi, yana ba mutanensa mabiyansa abin da ya ga dama, so zai iya yin duk wannan. Kamar makiyayi ne, ka tura ka tafi da shanunka daji. Kaga in ka je shanunka za ka sake su su ci abinci ka dawo da su. So kamar makiyayi ne da dabbobinsa, amma ba kowa ne kowane dabba ba ne na kowane makiyayi. Wani makiyayin dabbansa wancan ne, wani makiyayin wancan dabbansa wannan ne. So shi yasa ne kira da babban murya, banda ni Rabi'u Dalle da ire-ire na, na san masu aƙidan cewa su ba za a zo a yi mana kuɗin goro ba, saboda mu ba mu tashi a kuɗin goro ba a rayuwarmu.
So irin wannan wani irin illa kake ganin zai yi wa masana'antar fim kanta? Wato ana maganin ma umarni ake bayarwa kowa ya bi.
So Eh, kowa bai bi ba, kawai ana yi ne ga mutum ne ya je baje hajarsa, yana so ya nuna ma wacce wanda yake buƙatar hajarsa cewa ya kai. So babu wannan magana. Duk wanda ya je faɗi wannan maganar ya yi tunani da hankali, ƙarya ne. Bari in baka misali, kamar Kantin Kwari ne. Ba za ka shigo Kano yanzu a jihar Kano a Kantin Kwari masana'anta ce babba ta wato shaddodi da yadina da lesuka. Kawai ka zo don kai kana da alaƙa da wani a gwamnatance ka zo ka ce ka ba da umarni duk ɗan Kantin Kwari ya yi kaza ba. Kowa fa da hankalinsa da jarinsa da iliminsa da kuma kamfaninsa. Kaga ba zai yiwu ba. Wanda ka faɗa ma shi ma ya kamata ya sani. In mafaɗin magana wawa ne to ai majiyinta ba wawa ba ne.
To a kwanaki ma baya akwai wanda sun fara wannan tafiyar. Kai za a ce ba taɓa yin wannan tafiyar da kai ba ne. Na ka koka ma cewa a baya ma kun yi wasu abubuwan. Sannan aka yi irin wannan abun da Hausawa suke cewa an tura mota an baɗe da ƙura.
Da ƙura.
Yawwa, sannan me ke faruwa wasu suke fitowa daga baya ma suke su an daina yin tafiyar da su?
Eh to, ka san wato kamar yadda na gaya maka a Najeriya ƙasa ce da take da jam'iyyu. Kusan jam'iyyun Najeriya na siyasa sun kai har guda 100 kafin daga baya aka tantance yanzu aka samu 23 zuwa da biyar. A hakan ma jigajigan jam'iyyun adawa guda biyu bin su ake yi da bita da ƙulli. Kuma mu mun saba siyasa na cewa da jam'iyya mai ci da jam'iyyar adawa. Babu wani maganan wai one party system, wato jam'iyya ɗaya ƙwallin ƙwal. To ya zama kama karya. Mu kuma 'yan gurguzu ne, ba mu saba kama karya ba. Kamar yadda na gaya ma baya, mu masu aƙidan 'yan NEPU ne.
Na'am.
So mu muna so a bar dimokuraɗiyya ta yi aikinta a dimokuraɗiyya a kowane janibi, a kowane fanni na ƙasar nan kuma na kowane irin masana'anta. So shi yasa na san wannan maganan ba daidai ba ce kuma ba mai ɗorewa ba ce. Kuma daga ciki in ka kalli bidiyon da kyau da tsanaki, akwai mutum biyu zuwa uku wanda ni na gansu sun ƙi ɗaga hannu, sun ƙi jaddada wannan maganan da Majagaba yake faɗa.
Na'am.
Eh, a je a duba da kyau idan ka ga kenan su ma a kankin kansu a zuciyoyinsu ba daidai ba ne wannan abu yake.
Haka.
So ni na barranta kaina da wannan magana kuma ba na tare da wannan magana.
Me faru wasu ma suke zuwa wanda an fara tafiyar da su suka janye, suke ta misali ana maganar su Rabi'u Kadawa da sauransu.
Na'am. Eh to, kamar yadda na gaya maka ni dama tun farko idan aka ƙullo wasu abubuwa irin wannan na tafiyan ba kasafai nike ba. A baya dai na yi tafiyoyi da dama wanda sun taimaka ma fannin waƙa da mawaƙa. Muna da vision da mission mai kyau, mafarki mai kyau da zai kai waƙa ga nasara, wanda muke zagawa kowace jiha duk shekara muke assasa ranar mawaƙa. Mun fara kawo mawaƙa ma daga ƙasar Nijar, Kamaru, Chad da Ghana. So idan na dawo kan tambayan ka cewa me yasa wanda aka fara tafiya da su suka wannan, Yawanci mu arewacin Najeriya ana samun ƙalubale, duk abin da aka gina shi ba a tubalin gaskiya ba, to duk wanda ya gane gaskiya za a ga ya fita. Kaman ƙaramin labari, akwai wanda aka tafi da su majalisar tarayya, sai matansa ta kira ta ce masa, "Wane, wai me yake faruwa ne? Gashi al'umman gari sai tsine muku suke yi, wasu ma sun yanke kawunan ku a social media sun sa kan jakuna." Sai ce, "Wallahi ba mu sani ba, ai to kaza kaza." Da suka ji an ce an ba da kuɗi kimanin kuɗi miliyan 100 kaza, amma da ya dawo 300,000 aka bayar, sai ga tsinuwan da miliyan da 300,000 da ya auna, sai ya ga cewa abin ba zai yi ba. So hasali na ɗan bibiya wato kafafen sada zumunta, na ga Rabi'u Rikadawa ya bar tafiyan, ya baranta, kuma ya ce kamar yadda yake jawabi da bakinsa, ya ce rashin adalcin da ba mai ba, jagoran tafiyar nasu bai kira shi ya ci daga bakinsa ba, shi yasa ya fita. Akwai irin su Birniwa, akwai irin su Hajiya Mansura Isa da kuma Fati Keke, wanda suka fito suka ce sun barranta kansa tafiyan ba wani abu ba ne. Su kuma kamar yadda labari muke da ya iske mu, su tana da ƙungiya, kowa ya san Mansura, ya san tana yin ƙungiya na kare 'yancin ɗan adam da sauransu, don muna da ƙungiyoyi ma da ita sosai a anti-corruption da sauransu, muna ambassadorial da ita. So tana da hanya ta wajen Seyi Tinubu, sun je sun yi wani ɗan sun kai bukatunsu da kuma abubuwan da aka aiki da aka ba su wajen tallata wannan gwamnati. Tunda an ce fom aka yi, tsari ne wanda idan kana yin jam'iyyar ko kana wannan ƙungiyar, to sai dai ka yi wannan aƙidan gaba ɗaya, ba ka bayan NDC, ba ka bayan ADC, ba ka bayan APGA or other party. So kaga kenan suna tunanin cewa ai to tunda suna yin jam'iyyar APC ne, suna dama su je wani wajen wani ubangidan nasu da yake APC. To ashe tsarin ba haka ba ne, dai tun ta jagora ce a tafiyar, sai dai ta ɗebi wannan tawagar ta je ta yi wannan abu. To a nan aka samu matsala da aka rabu. Kamar a ɗazu ka yi min tambayar cewa mun tura mota ya baɗe mu da hayaƙi. Lokacin da Tinubu ya fito bayan kammala gwamnatin babanmu Buhari, single-handedly ina da ƙungiya wanda na rene ta, Kannywood Youth for Tinubu 2023. Duk inda ake campaign ɗin Tinubu na tafi da tawaga. Duk tawagar da nake ina da members more than 100. Kuma wannan ni concept ɗina ya taso asali ne daga irin yaran da na raina. Kaf ba wanda zai ce min Rabi'u da duk jihohin nan 19 har kudanci su Lagos, ina da yaran da na assasa na koya musu kiɗa, kuma suna da studios da wannan. That's my structure. Structure da na yi amfani da shi kenan. Kuma ni muka yi campaign ɗin Tinubu, kamar yadda na faɗa a hirata ta farko, akwai Hajiya Safa Nu Adam, uwar ɗaki ta ce sosai, wanda aka ci amanan su ma a wannan tafiyar. Kuma akwai James Faleke, kowa ya sani, shi ne ya fito ya yi TSG. A lokacin TSG wallahi ina iya zuwa Abuja yau na gama abin da zan yi, washe gari in dawo bayan kwana 2 uku a ƙara kira na harkan Tinubun nan. Haka muka dinga yi. In fa a wannan lokacin ko Dauda Kahutu Rarara bai dawo tafiyar Tinubu ba. Jadda Garko shi ne wanda muke iya gogayya muke haɗuwa. Da aka yi taron Tinubu kafin a ƙaddamar da Kashim, ni ne kaɗai mawaƙin Arewa da wani ɗan Kogi wanda muka yi waƙa International Conference Center na tallan Tinubu. A lokacin daga kudu Wizkid da Burna Boy suka zo. So duk ire-iren wannan mun ba da gudunmawa, amma tsarin iyayen gidanmu da muka taho wanda suka san abin da muka yi, su ma munafuntar su aka yi. So sai muka bar tafiyar, saboda dama mu ba kororoto muke yi ba, mu ce kuma mu tirsasa mu ce a yi dole kuma umarni. No, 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 baya yiwuwa haka, ba zai taɓa yiwuwa ba da iri na ne. Kowa ya sani, ya san Rabi'u Dalle, ya san mai aƙida ne.
Ok, to a ƙarshe ban sani ba ko me wani saƙo kake so ka isar ma ga fans ɗinka in general?
To a masoyana ina matuƙar godiya kuma ina alfahari da masoyana a koda yaushe. Kuma ina mai sanar da su cewa wallahi masana'antar fasaha da kuma masana'antar fina-finai masana'anta ce mai girma da insha Allahu muna sa rai nan da ba da ɗan wani lokaci ba za ta hau wani tsari gwadabe da 'yan kudu suke kai. Saboda yanzu duniya ma ta karkato gaba ɗaya arewaci ake dubawa, duk da muna da matsaloli na rashin tsaro, na kidnapping, na abubuwa na Boko Haram da sauransu, da kuma na almajirta, talauci da yawa. To akwai abubuwa sosai. Masana'antar nan tana ɗeban mutane matasa, tana ba su aikin yi. Abin da na ji daɗi, kwanaki mun yi taro da minista ta zo, Hannatu Musa Musa, Ta ce abin burgewa ga masana'antar nan, mun yi ƙoƙari mun sama ma kanmu aiki, mun sama ma wasu aiki, kuma ya ga duk wani takarda da ake buƙata a yi shi a matakin karatu na digiri kafin sai ka je makaranta a baka. To mu duk mun tsallake, duk mutanen mu sun tsallake wannan abu. Kawai abin da ake buƙata yanzu, skills first rather than degree. Duniya ma ta canza gaba ɗaya, ba a buƙatar wai takardar me kake da shi, sai dai fasahar me kake da shi, saboda shigowar AI kuma abin gaba gaba yake yi. So na tabbata a masana'antar nan akwai masu kwakwale, akwai masu fasaha da insha Allah duniya za ta canza. Kuma ba a taɓa komai ba har yanzu a fagen fasaha na waƙa da rubutu da fina-finai is a very wide. A Afirka gaba ɗaya ba a je ko ina ba tukuna. Ina sa da Allah su dinga mana uzuri. Kuma again, yanzu masana'antar Kannywood ana nan ana shirye-shiryen yin Supreme Council, mutum ɗaya hannu ɗaya. Duk da muna da shugaban fina-finai a Najeriya, MD Ali Nuhu, shine MD Nigerian Film Corporation, cikin makarantar da muka yi kenan under National Film Institute. So mutum ne da yake da zeal, yake ƙoƙarin ciyar da masana'antar gaba, ba ma iya ta arewacin Najeriya ba, ta Najeriya ne baki ɗaya. So shi ya kawo ma wannan Hannatu Musa Musa, ita minista, aka yi albishi da wannan. So yanzu an ƙididdigar da wani abu, Kannywood Supreme Council. Mutum ɗaya single handedly ba zai iya zuwa ya fito da wani umarni ya ba da wani umarni ba, sai abin da Supreme Council ta tattauna ta yi magana. Right from the one, in ka koma baya ma ka ce daga shekara ta 2015, lokacin da siyasa ta yi bugun amo, aka amsa cewa lallai masu fasaha ta hanyar waƙoƙi ko fina-finai za su ba da gudunmawa. Shine lokacin da Boko Haram ta fara a arewacin Najeriya, yadda lokacin ana tunanin Buhari marigayi babanmu ya zo da farin jini, wanda farin jininsa ya sa duk aka yi fitar ɗango, ko me mutum yake da shi zai iya kawowa ma, ba ma ya yi tunanin a bashi ba. To gaskiya ba alfahari ba, mu mun taso da tarbiyyar aƙida tun zamanin in siyasa ce ta NEPU ma, mu to mu ne jinin NEPU ta aƙida. So an zo an ba da gudunmawa, daga nan manya 'yan siyasa suka ankare cewa ok, lallai kan masu fasaha irin ta fannin waƙoƙi, ta fannin fina-finai, ta fannin jarida, ko kuma ta harkar media, social media, new media kenan, zai lallai yana ba da gudunmawa cikin fannin siyasa. Amma likewise masana'anta ce mai girma mai faɗi, wadda kowane irin masoyi yana da nashi masoyin a jam'iyyar da yake da shi. So daga nan Kannywood ta fito da abubuwa na Sai Baba Buhari, wannan waƙan an yi. To tun daga lokacin na samu fikirar hangen nesa cewa lallai kar ka dinga shiga yama, kawai ka yi abin da ya dace a san da ya dace a inda ya dace. So wannan ya bani tunanin cewa lallai ni I'm a real, ko zan ce cikakken media practitioner ne, ɗan mawaƙi ne, makaɗi ne, mai shirya fina-finai ne, producer, da kuma harkan jarida. To shi yasa na ce to gaskiya idan na tsaya ne na duba na tsanaki a kowace jam'iyya, zai iya zama ina da masoyi kuma ina da maƙiyi. To ba siyasa nake yi ka ci barkatai ba ko ta fili. So mutanenmu a masana'antar Kannywood shekara da shekaru suna fita su yi abin da ake cewa team ko cycle, su dinga tafiya, wayannan su yi ra'ayin jam'iyya kaza, wasu su yi ra'ayin jam'iyyar adawa, wasu su yi ra'ayin jam'iyya mai ci. So gaskiya ni a koda yaushe akwai ire-irenmu, ba alfahari ba, plutocrat haka za a gansu, ba sa magana, ba sa faɗan ɓangaren da suke. Kuma in ka duba ko a kasuwance, in ka duba zai wuya na ce maka wacce ce jam'iyyar Dangote ka ce min jam'iyya kaza ce, ko Abdulsamad Buwa, ko Femi Otedola. Saboda gudunmuwa za ka ba ma duk wanda kake ganin ya cancanci ya shugabanci al'umma don sauya ko kuma kawo ci gaba. So ana tafe, ana tafe, har ya zamana an yi ƙarfin da duk siyasa ma ba zai tafi a yanda ya samu nasara sai an haɗa lallai da masu fasaha ba, har ya zamana akwai waƙoƙi yadda suka yi shuhura da mawaƙa da suka yi shuhura. So a wannan lokacin still muna ba da gudunmuwa a fili ko a ɓoye. So sai kwanan nan abubuwa na faruwa da dama a Kannywood gaskiya, wanda ni kamar ni Rabi'u Dalle na sha alwashi ban cika fitowa ba Na yi magana saboda tarbiyyar da nake da shi, fara daga cikin can gida zuwa rayuwa zuwa cikin masana'anta da iyayen gida da aka yi mu'amala da su a faɗin Najeriya da suke da ilimi da kuma wajen Najeriya ma, wanda wani tsawon shekarun da na yi a masana'antar Kannywood, shekara 30. So muna wato duba abin da ba mu yi a baya ba, ba za mu yi shi a yanzu ba, kuma ba za mu zubar da mutuncinmu wanda renon mutuncinmu muka yi har zuwa wannan lokacin. A cikin muka yi aure, muka haifi 'ya'ya, 'ya'yan sun kai munzalin jami'o'i yanzu. So sai muke ga abubuwa sun sauya, wai dan ka yi shiru sai a ga kaman gazawa kai ko kuma baka sani ba. So akwai ire-ire na da dama, mutane aƙilai masu tunani, masu ilimi zurfi, ilimi mai zurfi a fannoni na addini da na al'ada ko na boko duka. A wannan fannin ba sa fitowa su yi magana ne saboda shekaru ya ci musu da kuma hankalinsu ya yi nesa da ma wani yaro ko kuma ɗan zamani ya zo ya yi magana a tanka masa. Sai dai ana yin abin ne a aiwatance, a rubuce, a cancance.